Mai tambaya na gaba yana cewa, wato a wannan tafiya ko kuma wannan da'awa da ake gabatarwa ƙarƙashin ka, wai hamasa ce kawai ta addini ta sha muna kai, babu sanin usulu da ƙawa'id, ko kuma jahilci na ko ƙarancin ilimi, ko kuma rashin fahimtar wato aƙidatu ɗahawiyya. To bisa ga wanga bayani, mi malam zai iya cewa akai?
Na barakallahu fik. Babu shakka wannan magana wato mun daɗe muna jinta game da da'awa da muke gabatarwa, wanda abu ne dai sananne, kusan duk wanda ya san karance-karancen da muke yi da da'awa da muke yi, kamar yadda muke gani da'awa ce da muka ba kariyar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da iyalan gidansa muhimmanci. Kusan duk artabun mu da muke da abin nan akan matsalar Shi'a, da mu da 'yan Shi'a ne. Ba irin kai ruwa ranar da misali wannan da'awa ba mu yi ba da 'yan Shi'a da sauransu, da muƙabaloli da meye da sauransu da komi. Tare da cewa mun sani akwai manyan malamai masu da'awa wato doron wato bin manhajin salafu da su ne Ahlus Sunna da sauransu. Tare da cewa babban wato haƙiƙanin Ahlus Sunna, kamar da Shehu Islam Ibn Taymiyyah yake cewa, shine maƙiyin ɗan Shi'a. Maƙiyin ɗan Shi'a shine takaitaccen definition ɗin da zaka wa kanka idan kana musulmi a wace aƙida, shine ka ce kai ba ɗan Shi'a ba ne ko kai maƙiyin ɗan Shi'a ne, ki tabbatar da zaman ka Ahlus Sunna. Wannan shine abin da mu muka sa gaba. Kusan rigingimun da ake yi tsakanin zahi, tsakanin ɗariƙa da Izala da sauransu, wannan mu muna kallon su duka wato ‘yan uwa na cikin gida Ahlus Sunna da annan suna ƙoƙarin cin junansu. Abin da muka sa gaba shine tabbatar da cewa zagin da aka wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wannan ƙasa da sukan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tuhumar Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun yi ƙoƙarin faɗakar da al'ummar mu da gane haɗari da aibi na 'yan Shi'a. Wannan kawai mu shi muka gani. Amma sai daga baya muna jin maganganu cewa kawai wata hamasa kuma daga 'yan uwa Ahlus Sunna kawai ke damun mu sai tare da ƙarancin ilimi. To mu da abin da muka gabatar a karatunmu yanzu da muka gabatar, mun ba da dalilanmu da hujjojinmu da sauransu. Sannan ina mamaki, na sani mu in hamasa misali ko ƙarancin shekaru ya ɗibi mu ka aje azumi saboda ƙarancin ilimi, ba ni tsammanin irin Sheikh Ɗahiru Bauchi a ce shi ma hamasa ta ɗibe shi da hurhurar bisa da ke saman kai ne da sauran wato ainihin malamai waɗanda suke da wannan fahimta da suka aje azumi waɗanda ba su ƙirguwa. Saboda haka wannan duk wanda kake son ka yi hamasa ba kake da hamasa ta addini, idan baka fahimce shi ba, kamar yadda na faɗa, abin da muke da'awa a kai matsalar Shi'a. Sannan malamai waɗanda suka na sunna sun ba da ƙa'ida akan amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, shine ka san abin da kake horo da hani a kai ne. Ba muna alfaharin cewa mun tara, babu shakka almajirai muke, kuma malaman mu suna nan cikin gari suna kallon mu, amma dai mun ga bari mu ɗan haɗa a matsayin mu na almajirai mu gani na za mu iya yi da abin da ya shafi addinin mu ɗan namu gudunmuwa a taƙaice. To saboda haka in ma hamasa ce ke ɗiban mu ko jahilai muke da sauransu, to wannan abin da dai muka gabatar na aji azumi da sauransu, ga mun ba da dalilai. Idan abin da muka yi ba daidai ba ne, to shi wanda yake ba hamasa kawai gare shi ba, shi yana da ilimin addini, kaga yana da damar ya zo ya warware abin da muka faɗa cewa ba haka abin yake ba. Amma babu shakka wannan a taƙaice shine mu abin da muke yi. Duk masu haɗa wani waɗannan maganganu akan mu cewa taron jahilai muke ko kuma kaza kaza da sauransu, mun ji kuma muna sane. Amma dai wannan shine abin da muka ɗiba, mu muna da'awar cewa kan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muka yi. Sannan kamar yadda muka sha faɗa cewa babu mu ba mu san aƙidar da Su da sauransu. To wani abu da ke bani mamaki, kai ka ce su waɗannan almajiran ko malaman tare da malaman su karatun aƙidar da hawiya ɗin karatun malam kurma ake mata misali. Domin wulatul umuri ɗin da aka magana musu da'a kada a yi, akwai bambanci da abin da malaman mu ke magana, akwai bambanci tsakanin hito na hito da shugaba da kuma gaya ma shugaba gaskiya, suna da bambanci. Aƙida ta Ahlus sunna shine shugaba idan ya zan karkatacce azzalumi, to ba za a ainihi hito na hito da shi da makami a yaƙe shi ba, amma dai wannan ba bai hana a faɗa mishi gaskiya ba. Asali ma Ibn Hajarin ya faɗa cewa abin da a asali shugaba in ya zan azzalumi, to idan ana iya gusar da shi wannan shugaban, a tsige shi, a yi hito na hito da a cire shi, a maye shi da wanda a adili ba tare da an haifar da wata fitinar da ta yi zaluncin da ya kai muni ba, to ana cire shi, ana tsige shi kwata-kwata, ya tabbata ma magana mai ana yi mai ku a cire shi a aza wani, a maye shi da wanda a adili. Malamai sun yarda da wannan, shine asali. Amma in aka auna aka ga cewa tsakanin cire shi da maye shi da wani zai haifar da illa, a yi kashe-kashe, a yi yaƙe-yaƙe, a zubar da jini ne, da sai ya zan ya haifar da illar zalunci ne, illar cire shi ta haifar da muni fiye da zaluncin da ya aikata, to wannan ba za a ce a yi yunƙurin hito na hito da shi a cire shi ba. Amma ai ana iya cire shi cikin ruwan sanyi, to tsige shi za a yi a zo a maye shi da wanda a adili, shine asali. Sannan in an san koda da a yaƙe shi ne, idan zaluncin shi ya yi muni, idan an yaƙai ana iya cire shi a maye shi da wani ba tare da wannan ya haifar da muni yadda zaluncin da ya kai, to ana hayya ƙasa a canza shi. An fahimta? Alal misali, ga wani littafi wanda Mujaddiduddin Shehu Usman bin Fodi ya rubuta, shine Sirajul Ikwani. Sirajul Ikwani na Shehu Usman bin Fodi ta kuma da Sirajul Ikwani fi ahammi ma yuhtaji ilayhi fi hadha zaman. Abinda mujaddidi yake cewa, ya ce alfasalu thamin, fasali na 8, fi hukumi qital zalimin min umara'il muslimina, hukunci akan yaƙa azzalumai daga cikin shugabannin musulmi. Shugaba na na musulmi azzalimi, menene hukuncin ya ƙasa? Muna ji Sirajul Ikwani wa rubuta littafin Mujaddiduddin Shehu Usman bin Fodi ta gama da wala rahmati. To ya ce fa aqulu wa billahi ta'ala tawfiq, yana cewa tawfiqi a wurin Allah yake. Fa'lamu ya ikwani, ku sani ya ko yan uwana, inna qitala zalimina, ya ka azzalumai, min umara'il muslimina, na shugabannin musulmi, alladhina ya'khuzuna amwalal muslimina zulman, waɗanda suke ƙwatar dukiyoyin musulmi bisa ga zalunci, wa udwanan, da ƙetare iyaka, wa ya kasu wajibun, wajibi ne, kaɗa'an, yanke yanke, iza kana qitaluhum da nasaril haqqi, in dai an yaƙe su don a taimaki gaskiya, alal baɗil, akan ƙarya, don a rushe ƙarya da suke bisa gare ta, wa nasarul mazlumi, don a taimaki wanda an ka zalunta, alal zalimi, akan mai zalunta ta, in amkanat izalatu zulmihim, in dai shina yiwa a gusar da zaluncin irin wannan shugabanni azzalumai, anil musulmi, daga musulmi, bila madarratin, ba tare da cutarsuwa, aksari min zulmihim, wanda ya zalunci su ba. Kaga kenan ta kururuwar da'a da'a, an ce ai da'a da sauransu, annabi ya ce a bisa sauransu. Malamai sun yi bayani shamili. Abinda asali shine, wato ko da dai suka ce ba mu da usulu, shi wanga usulin mun fahimce shi, shine irtikabu akhaffi dararaini, cuta biyu ce ta gitta sai an ka ɗauki wadda ta fi sauƙi. An lura ga cutar zaluncin da shugaba ka yi maka, Sannan in ka ce cire shi za ka yi, za sai ka kai ga ya ƙayyade ba ta kashi wanda za a yi kasayya, wanda sanadiyya ce tana iya haifar da cutar da take zaluncin can da ya kai muni. To sai ka yi hankuri da zaluncin da ya kai ma, da wajen ƙoƙarin tsige shi ka kawo fitinar da ta fi wancan. An fahimta? To shi kenan sai ka ƙyale shi ka ci gaba da hankuri da shi, amma ba don wai abin da ya kai shari'a ta yarda da shi ba. An fahimta? To amma bari ka ji wannan ita magana Shehu Usman bin Fodi ta game da wani al'amari. Sai ya yayyo naƙali daga wani babban malami wanda ya rayu a wannan ƙasa, shine Shehu Muhammad bin Abdul Karim al-Magili a cikin misali wa rahmatullahi alaihi. Shi ma ai masa tambaya irin wannan, ni zai cewa game da ya wato shugabanni waɗanda azzalumai kamar yadda Shehu Usman ya faɗa. Ya ce fal jawabu wallahu muwaffiqun lis-sawabi, abin da an sa Allah mun muwafaqa. Inna kulla amirin, ya ce ku sani duk wani shugaba min haula al umara, daga cikin waɗannan shugabanni da muka faɗa azzalumai, allazina wasaftahum, da ka siffanta mana, bi akazil maksi, waɗanda suke riƙon makasi, shine wani abin nan da aka ɗora ma mutane na kuɗi ba guli ba gula, a ce sai ka biya saboda dai kana talaka. Zulmi da zalunci, wal fasadi da fasadi, barna, wa adami islahi da rashin gyara. Fanista ɗata, in kana da iko, an tuzila zulmuhu, ka gusar da zaluncin irin wanga shugaba, min alal muslimina, daga musulmi, min gairi madarratin alaihim, ba tare da ka cutar da musulmin ba, hatta tuqima fihim amiran adalan, haka samu ka tsaisuwa musu shugaba wanda a adali. Alzalika, ka aikata haka, ka gusar musu da azzalimi nan, ka taimake su, ka kawo musu wanda adali. Wa in adda ila qitali, ko da ko ya kai ga yaƙi tsakanin ka da su, ko da ya kai ga yaƙi wajen gusar da shi, ai yaƙi a gusar da shi. Awil qatl kathiran min az-zalamati, ko da ya kai ga kashe mutane waɗanda aka zalunta, wato su azzaluman ya zan an kai ga kashin wasu, wa awanihin, da mataimakansu, wa qatl kathirin min awanika, ko da ya kai kai ma cikin mutanenka an kashe ma mutane, da anna man qutila minhum, don wanda an ka kashe cikin azzalumai, sharru qatilin, wato shi mafi sharrin wanda aka kashe ne. Wa man qutila minkum, ku wanda aka kashe muku wajen faɗa da azzalumi, khairu shahidin, shine mafi alherin shahidi ne. Ka gani? To kaga wannan ashe ya nuna cewa kamar yadda suke cewa an ce an aza shugabanni, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutuka sun kiyaye sallah da sauransu kada a ɗauke su. Ashe irtikabu akhaffi dararain ne, kamar yadda malaman da sun ka fahimci nassoshin sun ka nuna, saboda nassoshin sun zo daban-daban akan wannan. Saboda haka da'a ba mutlaka ba ce. Muna faɗin wata magana don mu nuna maka da'a ba mutlaka ba ce. Ashe akwai inda har ya kan shugaba ana yi. Kai ta kururuwa cewa kaza kaza ba a ganin da sauransu. Ashe kaga gashi shi Usman ya tabbatar ashe har ya kashe shugaba ana yi. Saboda haka wanda ya bi tarihin ƙasar nan ya ga cewa abin da ya faru da ko su Shehu Usman bin Fodi sun cimma azzaluman shugabanni, kuma ƙarshen ta ba ci gaba sun kai da ya musu da'a kamar da kuke cewa ba, har abin ya kai sun ka yaƙe su, sun ka aza daular da sun ka aza, wadda ita ce wadda nan yanzu sashi sarkin musulmi yana cin al'ummata, ko ba haka ba, da sauran sarakuna ƙasar ga. Saboda ni zaluncin waɗanda sun ka gabata shi ya tumɓuke su ga bisa kujerunsu, an ka gusar da su, an ka canza su da adalai kamar yadda wato aka nuna. Amma in zai haifar da muni, an ka ce to ka a yi, sai a yi hankuri da wannan zalunci kawai. Shi asiri manzo Allah ya karantar da mutane sadda zari'a ne. An fahimta? Amma ba ana nufin mutane dai sagagagagam kawai su ci gaba da duk abin da aka tunkuɗa su kawai su ta yi su ce sai lahira. Abin da ma kana iya kai abin mamaki, sarkin musulmi bai gane ka ba, shi dai ya faɗi abin da a ra'ayinsa. Kuma in ka bi wani alhamdu, in ma baka bi ba, ba damuwa ta ce. Baka taɓa ganin sarkin musulmi ya kamo wani mutum guda ce a baya kashi saboda ya ƙi ɗaukar azumi lokacin da ya ɗauka ba, ko ya aje azumi lokacin da ya ce ka aje ba. Bai so kama kowa ko kana jajja ba. Amma kai ka zo kana ta kururuwa, kana malamin addini, kana ta haushi da sunan ƙoƙarin ɓatar da mutane, kuma alhali kai an baka da gaskiya. Don haka wannan shine mu matsayin mu a taƙaice. Sannan kuma a wurare inda muka je ana cewa ba mu da sakafa, ba mu da kaza, ba mu da kaza da sauransu. To mu ba mu ji nasiha tana fitowa daga ɓangaren su ba, ko kuma Muna neman su warware abin da mu muka faɗa na kare kanmu tare da cewa muna da jahilci. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Wato malam, Allah ya saka da alkhairi. Kuma wannan tambaya ita ce tambaya ta ƙarshe insha Allah. Sai dai ga mai neman ƙarin bayani ko wani ƙalubale zai iya tuntuɓa mu a wannan number 08066815189 insha Allah. Allah ya saka da alkhairi. Sai wani satin Allah ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka. Sallallahu wa sallam ala man talaqa alquran min al-hakim alim. 08066815189 insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.